Nuhu Abbayo Toro, ya za ka kwatanta halin da ma'aikatan Najeriya ke ciki a yau?
To, alhamdulillah, gaskiyan magana shine ma'aikacin Najeriya yau yana cikin halin kakanikayi. Wallahi tallahi kuɗin da yake ansa baya isan su siyan komai. Domin idan kai lissafin abin da ma'aikaci yake ansa a yau, wallahi tallahi da zai ishe shi ya shiga mota ya tafi wurin aiki ba, balle ya sai abinci, ya biya kuɗin makarantar yara, ya kai iyalinsa asibiti in ba su jin daɗi, sannan uwa uba shi kansa ya ci abinci. Saboda haka wannan matsala ne babba wanda in ba an magance ta cikin gaggawa ba, to gaskiyan al'amari shine ma'aikacin Najeriya yana cikin ruwa.
To lura da wannan shimfiɗa da kai, yaya ma'aikatan ke rayuwa?
To, shi kasan ma'aikacin Najeriya bawan Allah. Ma'aikatan Najeriya suna da haƙuri duk da cikin wannan tarzoma ko kuma rashi da suka tsinci kansu. Wallahi suna godiya wa Allah kuma suna tawakkali wa Allah. To amma wajibi ya kamata lalle wa lalla gwamnati ta gaggauta tabbatar da cewa an fito da su daga cikin wannan kuncin. Ma'aikatan mu da yawa, fanshoniya, 'yan fansho fansho da yawa sun rasa rayukan sanadiyan rashin abin da za su ci kuma rashin abin da za su yi amfani da shi. To kaga idan aka ci gaba da tafiya a haka, ina tabbatar maka da cewa ma'aikatanmu a Najeriya za su shiga wani hali.
Anya su shugabanni sun san halin da ma'aikatan ke ciki kuwa?
Wallahi sun sani, sai dai kawai su ce su kau da ido. Sun sani, tunda a cikin ma'aikatan akwai wanda in ba su da 'yan uwa na ciki na yan uwa wanda suka fito ciki guda, za ka samu suna da makwabta. In ba su da makwabta, suna da ma'aikata a ƙauyensu. Kuma dole in ba za su iya gaya musu gaba gadi ba, za su iya gaya wa 'yan uwansu ko iyayensu ko aminansu ko abokan arzikinsu. Saboda haka dole zai dawo kunnensu. Akwai matsala a ƙasar nan, akwai matsala. Kuma in ba an gaggauta magance ta ba, ina tabbatar maka gaskiya ma'aikaci zai shiga wani halin kakanin tsaye a Najeriya.
Gwamnati mai ci ta zo da niyyar ƙarin albashi kamar yadda ta bayyana, amma har yanzu kullum sai muhawara ake, an kasa cimma yarjejeniya.
Matsalar tsakani da Allah ya tana gaban gwamnati ne ko kuma tana tattare da gwamnati ne. A shi yasa idan ka lura a ƙungiyar kwadugo, lokacin da shugaban ƙasa ya fito kwantsam ya ce an zara tallafin mai, da muka fara tattaunawa da su muka ce to lalle wa lalla dole a samo dan wani abu da zai rage wa ma'aikaci da ɗari, tunda 35,000 ba za ta ma komai a Najeriya ba na yanzu. Shi yasa muka ce wannan 35,000 ɗin ya zama na ta zama abin da za ta ba wa ma'aikaci. In sun gaggauta sasantawa da hukumar kwadugo, alhamdulillah. Wajibi ne shugabanni su san cewa akwai hisabi ranar gobe kiyama. Sun gwammaci su hau private jet daga Abuja zuwa jihohinsu da su biya ma'aikatan hakkinsu. Sun gwammaci a wawurin security board a yi allubazaranci a tafi Dubai maimakon a biya ma'aikaci hakkinsa. To kaga idan shugabanninmu ba su sake tunani ba, ba su sake salon tabbatar da cewa suna da hakki ba, kuma dole ne su ga menene ya fi musu ya cancanci su kashe kuɗi a kai, suka ci gaba da allubazaranci, to za a ci gaba da samun matsala.
Nuhu Abbayo Toro, mun gode.
Ni ma ina godiya.